Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A jama'a, ba mutuwa aka yi ba. Na san kun san wannan baiwar Allah mai suna Maryam Adam, wannan yare take yin bidiyo a cikin provision, wadda zaka tana yi a cikin provision ɗinta. To a kwanakin baya ta yi wata katobara inda ta kafe hoton Brekete Family, wasu Ahmad Isa, take masa rashin kunya, take masa fitsara. Abin da ba a cewa komai, abin da mu ma ba mu ji daɗi ba, saboda har privately mun bi ta, mun mata magana, muka ce ta yi haƙuri ta daina, saboda wannan bawan Allah the only person da muke da shi a arewacin Najeriya wanda yake tare mana faɗa, wanda yake mana gwagwarmaya akan ƙwato mana yanci na talakawa idan an zalunce su. Saboda ina ganin mutumin nan a arewacin Najeriya dai gaskiya, mutumin nan ko kuskure yayi ya kamata a yafe masa, barantana mutumin nan yana da kyakkyawar manufa, yana taimakon mutane. Bayan Allah nan ta kafe hotonsa, ta ci zarafinsa, ta ci mutuncinsa, wanda yaransa suka ji haushi suka ce za su maka ta a kotu. To jama'a, gashi nan sun kai ta kotu, sun yanko mata sammaci za su shiga kotu. To abin da muke so jama'a, a fito da Allah a taya mu ba Allah nan haƙuri akan yarinyar nan, saboda billahi lazi yarinyar nan ba ta da ƙarfin da za ta iya shari'a da wannan bawan Allah. Manyan mutane ma da manyan gusake suna jin tsoronsa, barantana wadda za a ce kamar talaka ce. Jama'a, mun san ta yi kuskure, amma da Allah a taya mu ba wannan bawan Allah Ahmad Isa haƙuri ne Brekete Family. Ahmad Isa, wannan bayar Allah kafi ƙarfinta, duk da mun san ta ci zarafinka, bata kyauta ba abin da ta ma, baƙaƙen maganganun da ta gaya ma mu kama ba mu ji daɗi ba. Amma da Allah dan Annabi muna mai baka haƙuri, ta ci darajar addinin Musulunci, ta ci darajar ka a matsayinka na wanda kai uba ne a arewa, kai ne mai ceto wa arewa yanci. Mutanen arewa ba irin mutanen da baka ceto musu yanci ba. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka rabu da yarinyar nan, dan Allah, da ba dan mu ba, ba dan isan mu ba, dan kai ɗin ka isa. Dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ta, muna roƙonka. Jama'a, da Allah a taya mu da sharing ɗin wannan bidiyon, kuma kowa ya fito da Allah tofa albarkacin bakinsa akan ya ba Ahmad Isa haƙuri. Saboda wannan bawan Allah gaskiya ta zalunce, ta ci zarafinsa, amma dan Allah dan Annabi a taya ba shi haƙuri. Ahmad Isa, muna roƙon alfarmaka, dan girman Allah ka yi haƙuri, abin da ya ta ma ka yafe mata, dan girman Annabi ka yafe mata. Mun roƙi alfarman nan dan Allah dan Annabi. Jama'a, mana sharing ɗin bidiyon nan ya je gurin bawan Allah nan. Kai uba ne, kai mai zaunar da ita ka mata faɗa ne, dan girman Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, a ƙyale ta dan Allah dan Annabi. Mun roƙi alfarman nan.